الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Wannan shi ne darasinmu na huɗu a karatun Sahihu Muslim na Imam Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala. Kuma muna 10 ga watan Rabi'u Thani, hijira tana shekara 1444, daidai da 5 ne ko? Daidai da 5 ga watan 11, miladiya 2022. Za mu tashi a nuska ku babu su'ali an arkanin Islam, babin da yake magana game da tambayoyi ko tambaya an arkanin Islam, game da rukunan musulunci, game da rukunan musulunci. قال حدثني عمرو بن محمد بن بكير الناقد قال حدثني هاشم بن القاسم أبو النضر قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه. Daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki ya yarda da shi. Ƙara ce nuhina an nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shay'in. An hana mu mu rinka tambayar Annabi alaihi salatu wassalam game da waɗansu ababe. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Wuce gona da iri a wajen tambayoyi ko kuma tambaya kan ababen da ba su da fa'ida ko tambaya kan ababen da ba su dace ba, an hana su yin haka. Da aka ce fakana yu'jibuna an yaji ar-rajulu min ahli al-badiya. Fakana sai kasance yu'jibuna, yana birge mu, an yaji ar-rajulu, wani mutum ya zo, min ahli al-badiya, daga cikin mutanen ƙauye, al-aqil, wanda yake mutum ne mai hankali da dubara, fayas'alahu, sai ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga shi in ya zo da yake bako ne, wala Allah bai san waɗansu ka'idodin ba, to komai ma zai iya tambaya, kuma da kowane irin salo ba mamaki zai iya tambaya. Ya ce wa nahnu nasma'u, fa yas'alahu wa nahnu nasma'a, sai ya zo rinka tambayar Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da yake tambayar mu kuma muna shi. Fa ja'a rajulun min ahli al-badiya, ana nan sai ga wani mutum ya zo daga cikin mutanen da suka zo daga ƙauye. Amma ɗan rage abin nan kare. Ya ce faja a rajulun min ahlil badiya, sai wani mutum ya zo daga cikin mutanen ƙauye. Faƙala, ya ce ya Muhammadu, ya ce ya kai Muhammad, ya ce a tana rasuluka, ɗan aikenka ya zo muna. Dimam ibn Tha'laba kenan ko? Wannan hadithin shi ne kamar yadda ya gabata a baya, da ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam atana rasuluka, ya ce ɗan aikenka ya zo mana da ka aiko a garinmu. Fa za'ama lana annaka taz'umu anna Allah arsalaka, shi ɗan aikenka ya raya cewa kai kana raya cewa anna Allah arsalaka, Allah ne ya aiko ka. Malaman hadisi suna da tattaunawa. Dimam ibn Tha'laba kahin ya zo daman ya musulunta, tambayoyin da ya zo yi nan ne ya ƙara tabbatarwa ne, ko kuwa da dai ya ji labarin ya ce shi ba zai aiki da shi ta ba sai ya zo inda tushen abin yake. Abin da yake zahiri wallahu alam, da ya ji labarin bai karɓa ba, bai gaskata ba, bai ƙaryata ba, sai da ya zo da ya samu tabbas ne shiga musulunci. Kala sai Annabi ya ce mishi sadaka, dan aikin nan nawa yayi gaskiya, gaskiya ya faɗa mu. Kala sai ya ce ma Annabi to fa man khalaqa as-samaa, to zan tambaye ka, saman nan wa ya halice ta? Daman a ɗaya riwaya ya ce ma Annabi inni sa'iluka wa mushaddidun alayka, zan maka tambayi kuma zan tsananta ma. Qala ji fa man khalaqa as-samaa, wa ya halicci sama? Qala Annabi ce insha Allah, Allah mana. Qala ce to fa man khalaqa al-arda, wane ne ya halicci ƙasa? Qala ce Allah, ya ce Allah. Qala ce ba nan fa man nasaba hadhihi al-jibal, waɗannan duwatsun da aka A doron ƙasa. Wa ilal jibali kaifa nusibat, ya faman nasaba hadhihi aljibal, wa ya kakkafa su ya dora su, wa ja'ala fiha ma ja'ala, kuma wa ya sanya cikin ƙasa ababen nan da aka sanya, ya sanya abin da ya sanya a ciki, wanda bayan duwatsu akwai ruwa, akwai itace, akwai mai. Qala, annabi ce shi Allah, Allah. To kenan kaga ya tabbatar da cewa annabi ya yarda da Allah ko? Qala, to sai ce fa billazi khalaqa sama, na roƙe ka da Allah nan da ya halicci sama, wa khalaqa al-ardha, ya halicci ƙasa, wa nasaba hadhihi al-jibal, kuma ya kafa waɗannan duwatsun cikin ƙasa. Allahu arsalaka, Allah shi ya aiko ka? Qala na'am, ya ce mishi. Qala, ya ce mishi to wa za'ama rasuluka, dan aikinka ya raye cewa anna alaina khamsa salawatin, cewa wai akwai salloli biyar akan mu, fi yawmina wa lailatina, a cikin yinin mu da daren mu, wato salloli guda biyar za mu rinka yi. Qala, ya ce sadaka, nan ma gaskiya ya gaya mu. Qala, ya ce to fa billazi arsalaka, ina roƙonka da Allah da ya aiko ka, Allahu amaraka bi hadha, shin Allah ne maka umarni da wannan cewa ka rinka samu mai sallah biyar? Qala na'am, ya ce mishi eh. Qala, ya ce to wa za'ama rasuluka, dan aikin ka kuma ya raye cewa anna alaina sawma shahri ramadana, akwai azumtar watan azumin Ramadana akan mu, fi sanatina, a cikin shekarar, duk shekara in ta zo akwai azumi akan mu na Ramadan. Qala, ya ce sadaka, ya ce nan ma gaskiya yi. Qala, ya ce fa billazi arsalaka, ina roƙonka da Allah da ya aiko ka, Allahu amaraka bi hadha, Allah ne maka umurni da wannan? Qala na'am, ya ce eh. Qala, ya ce wa za'ama rasuluka, manzanka da ka aiko, dan aikenka, ya raye cewa anna alaina hajja albaiti, akwai farillancin ziyartar ɗakin hajji, ɗakin Ka'aba akan aikin hajji kenan, amma man istata ilaihi sabila, wanda ya samu ikon zuwa. Qala, annabi ya ce mishi sadaka, nan ma gaskiya yayi gaskiya. Qala, ya ce thumma walla, sannan sai wannan mutumin ya juya baya ya tafi. Qala, bayan ya juya bayan zai tafi, sai ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi, ina ma rantsuwa da Allah da ya turo ka da gaskiya, la azidu alaihinna, waɗannan rukunan guda biyar ba zan daɗa komai ba a kansu, ba zan ƙara komai ba, wala anqusu minhunna, kuma ba zan rage komai daga cikinsu ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi alaihi salatu wassalam yake cewa la in sadaqa, idan dai da gaske yake waɗannan auren ababe biyar zai je aiki da su ya dage a kai, to la yadkhulanna aljannata, wallahi sai ya shiga aljanna. Na yi soti
Eh, kun tsallace
bi na tsallake.
inda ya ce bai magana zakka ba.
Na tsallake zakka. Qala wa za'ama rasuluka, to ai tun ne ya kamata ku tsaida ni, ba sai an kare ba. Wa za'ama rasulu, da na tsallake ku tsaida ni. Wa za'ama rasuluka anna alaina zakatan fi amwalina, ya ce dan aikin ka ya raye cewa akwai zakka akan mu cikin dukiyoyinmu, amwalina, dukiyoyinmu. Qala, ce sadaqa, gaskiya gai. Qala fa billadhi arsalaka Allahu amaraka bi hadha? Qala na'am. Qala wa za'ama rasuluka anna alaina sawma shahri Ramadan fi sanatina? Qala sadaqa. Qala fa billadhi arsalaka Allahu amaraka bi hadha? Qala na'am. Qala wa za'ama rasuluka anna alaina Hajj albayt man istata ilayhi sabila? Qala sadaqa, sadaqa. Qala thumma walla. Qala walladhi ba'athaka bil haqqi la azidu alayhinna wala anqusu minhunna. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama la in sadaqa la yadkhulanna al-jannata. Anan bakin rukunai biyar ya tsaya ko, kamar yadda ya gabata a hadisin baya. A rantsuwa yayi, ya ce wallahi bai wuce guda biyar ɗin nan, wato ba zai wuce kalmar shahada ba, ba zai wuce sallah ba, da zakka, da azumi, da aikin hajji. Waɗannan su kaɗai ne aikin alheri? Ha? Ba su kaɗai ba ne aikin alheri. Kuma ya yi rantsuwa ya ce ba zai wuce su ba. Kuma Allah ya ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zamanto rantsuwa ku zamanto shamaki, ku rantse da Allah, rantsuwar nan zamanto shamaki tsakaninku da alheri. Yayi rantsuwar kuma annabi ya ƙyale shi.
Ya za ka haɗa waɗannan babai? Allah ya hana a rantsi don a ƙiyin alheri, shi kuma nan ya ce ba zai hukuce guda biyar ɗin nan, kuma ya rantsi akan wannan, kuma annabi bai mishi kari ba. Ya za a ce?
Aikin da ya ce shi ya bi shi, amma bai hana wata doka ta zo shi.
A ce shi guda biyar nan cewa yau ba daɗi ba ƙari.
Ya amince ke.
Motar tashi ta tsaya nan nan.
Ya amince ke.
Kuma ya yi rantsuwa kan wannan. Bai san da wancan shari'a ba. A'a, ai a hadisin bayar da muka karanta annabi ya ce mishi illa an tatawwa, sai dai na filfilu za ka yi. Kene ya san akwai su, amma dai ba za a ƙara ba.
Annabi an lura mutumin daji ne.
An lura mutumin daji, shi su mutanen daji dokokin sun sha wannan.
Ya ɗauki farilloli.
A bai shi ba?
Farilloli ya ɗauka. Farilla.
Fariloli ya ɗauka. Eh to me yasa zai rantse ce ba zai nafila ba? Shi ake magana da kai.
Dan shi aka ga haka ne aka ga mishi. Farillolin da aka ga mishi ya rantse da su.
Ya shiga cikin muqtasid.
Farilla wajibi.
Bai shi ba?
Ya ce abin da aka ga mishi ya
Ya shiga cikin muqtasid.
Ya shiga cikin
amince.
Muqtasid.
muqtasid, ya tsaka tsakiya. Ba wai shiga cikin muqtasid din ba ne matsala. Rantsuwa ita ce magana. An fahimta?
Awo.
Tunda asuli yanzu raka'atul fajr ai ba farilla ba ne. Yawa. To shikenan sai ka rayu har ka mutu ba kai raka'atul fajr ba, ba ka da laifi. To amma rantsuwa ka ce kai bakin waɗannan guda biyar ba za ka yi ba. To kuma Allah ya ce kada ka rantse dan ka mai da rantsuwa ka zama to shamaki tsakaninka da aikinka.
Aikin
Yana rantsuwa ne kan ba zai tsallaka daga waɗannan guda biyar ɗin ba.
Eh.
Ba zai tsallaka gare su ba.
Eh to shine aka ce me yasa zai rantse? Ai ba sai ya rantse ba. Kawai ba zan huce biyar ba. Amma yanzu in ka rantse wani zai ce to rantsuwar da kai kayi da ne dan ka sa shamaki tsakaninka da
Aiki alheri.
aikin alheri. Can kuma Allah ya ce wala taj'alu Allah urdatan ha li aymanikum. Kamar yanzu a rayuwa zaka iya samun mutumin da in ka zo wajen shi neman taimako, musamman in kuna yan raha ko kuma akwai zolaya tsakaninku, in dai yana so ya hana ba sai ce wallahi ba zan bayar ba. Daga sai ce to ina daga na yi rantsuwa, kuma daman bai son ya baka ne shi yasa ya rantse. Kai kuma wala Allah baka so ka sa shi kafara dole ka shafa mishi lahiya, kaga aljihun shi ya tsira.
Malam, ni ina kawai jahilci dai sa shi rantsuwa.
An fahimta? Eh to a ɗauka rashin sani ya sa ya rantsuwa, to a gaban annabi shi kuma bai mai inkari ba.
Malam, kaka yi ko hadisin ya riga ya ayar.
Ta kai yiwa ya riga yi, me ke nuna haka?
Ayar.
Ta kai yiwa. Taujihin da yadda wasu malamai ke fassara lamari da yawa suka ɗauke shi kan cewa shi nan rantsuwar da ya yi ba ya rantse ba ne da babin cewa don gudun alherin. Rantsuwar shi kan ya rantse ne kan iyakacin abin da yake iya kenan, kuma shi ba zai wuce ba. Ba wai gudun alheri ba ne yake. A kamar yadda za ka samu wani can yana rantsewa ne don kada ya aikata alherin. A shi ba gudun alherin ba, rantsuwar shi kan me? Kan shi wallahi ba zai wuce don bakin wanda yake, bakin abin da yake iya kenan. An fahimci wannan? Ko kuma har yanzu akwai iskali? A kamar in kai rantsuwa kan iyakacin ikon ka kenan fa, ba wai gudun alheri ne, a amma kai abin da kake iya kenan. To kaga nan ba za a yi maka abin nan ba, ba gudun alheri ba ne kake yi. An gane? Tayyib. Sai isnadin ko? Nan ma da yake cewa haddathani Amr ibn Muhammad ibn Bukair an-Naqid, wanda shine Abu Usman al-Baghdadi, thiqatun Hafiz. قال حدثنا هاشم بن القاسم أبو النضر الليثي وندا ثقة ثبت، شيكما ينا رواية دقا سليمان ابن المغيرة القيسي مولاهم أبو سعيد Al-Basri, wanda shi ma thiqa ne. Bayan shi sai Thabit ibn Aslam al-Bunani. Thabit ibn Aslam al-Bunani, malaman hadisi sukan ce shine awthaqun nas fi riwayati an Anas, shine wanda yayi zamantowa amintacce a wajen riwaya daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Kenan shi tabi'i ne, ba sahabi ba ne.
Nan ma da aka ce nuhina kinnan.
Bai ji ba?
Nahyu kinnan.
Wanne kenan?
Nuhina.
Eh.
To me ma'anar nahyu kinnan?
Littahrimi ko me? La, a asali lokacin tambayoyin da waɗansu nau'uka ne na tambayoyi aka hana, ba duka tambayoyin ba gaba ne. Kamar yanzu ko yanzu ai manhiyun anhu, an hana mutum ka zo ka yi tambayoyin da ba su da fa'ida ɗin nan. Yanzu mutum ya zo ya ce sandar Annabi Musa da wani irin icce aka yi ta, sai mu ce wace fa'ida za ka samu kan wannan? Babu wata fa'ida. To yin waɗannan tambayoyin ne aka hana. Bayan shi sai yake cewa haddathani Hashim ibn Abdullahi al-Abdi قال حدثنا بهز قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت أنه قال قال أنس كنا نهينا في القرآن. Mun kasance a cikin Alkur'ani an hana mu an nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mu tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, an shay'in, game da wani abu, wato wani abu daga cikin ababi ko kuma waɗansu ababi wanda ba su da fa'ida, kamar yadda muka yi bayani a baya. Wasaƙal haditha, ya ci gaba da koro hadithin. Wato saƙal hadith wa kenan? Bahzu. Bahzu ya ci gaba da koro hadithin bi mislihi, da kwatankwacin irin hadithin da ya gabata. A shi a karatun mustalah mun yi bayani cewa da yawa daga cikin malaman hadisi sukan ce aka ce misluhu shine kwatankwacin shi keke da keke, ba su da bambanci. Ya ka ce nahuhu, ma'anonin suna kusa da juna ko kuma lafuzan suna kusa da juna, amma ba keke da keke suke iri ɗaya ba. Wanda muka ce a Sheikh Muhammad Ali Adam yake cewa salon Muslim na ya ce misluhu ko nahuhu, ya ce ya bibiye shi, ce akwai inda yake cewa misluhu din kuma baya samun shi keke da keke kamar yadda abun yake, kamar yadda riwaya ta farko take ta gabata. To a nan wanda yake riwaya daga Sulaimanu ibn al-Mughira shine Bahz ibn Asad, shine yake riwaya daga Sulaiman ibn al-Mughira. A riwaya ta baya da ta gabata ko isnadi da baya da ya gabata, Hashim ibn al-Qasim Abu Nadr shine yake riwaya daga Sulaiman ibn al-Mughira. Nan Sulaiman ibn al-Mughira yana riwaya daga Thabit, kamar yadda a can baya ma daga Thabit ibn Aslam al-Bunani yake riwaya. Malamin da Muslim ya rawaito wannan hadisin daga gare shi ne a nan Abdullahi ibn Hashim al-Abdi Abu Abdurrahman at-Tusi, wanda thiqa sahibu hadith. Shi kuma yana riwaya daga Bahzu ibn Asad wanda al-Basri, Bahzu ibn Asad al-Basri Abul Aswad, wanda thiqatun thabtun, shi kuma daga Thabit ibn Aslam daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Babu bayanin iman alladhi yudkhalu bihi aljanna, babin da zai bayani game da imanin da ake shiga aljanna da shi. Wa anna man tamassaka bima umira bihi dakhala aljanna, kuma duk wanda ya riko da umarnin da aka yi mishi, abin da aka yi mai umarni ya riƙe, a to dakhala aljanna, zai shiga aljanna. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا عمرو بن عثمان قال حدثنا طلحة موسى بن طلحة قال حدثني أبو أيوب أن أعرابيا. أبو أيوب الأنصاري yake cewa wani mutumin ƙauye shine al-a'rabi. A'rabi mufrad ne na me? Al-a'rabu. Al-a'rab su ne mutanen ƙauye. Al-arabi kuma shine mutumin da balarabe ne. Kuma bambanci tsakanin ma'anonin. Arabi mutanen ƙauye wanda ke zuwa Tana yi wa balarabe ne, tana yi wa balarabe ne. A al'arabi kuma balarabe kenan. Amma lokacin mutum ya tashi jafa'i sai ya ce Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran, ce Laraba Allah ya ce su yi kowa kayanci. Gaskiya kai ma Allah ƙarya. Wannan yi ma Allah ƙarya ce. Galibi mutanen ƙauye za ka ga ɗabi'unsu da halayyarsu ɓangaren kaushi, ɓangaren wauta da sauransu, an yi samun su da wannan sama da mutanen birni. Kuma duk abin da suke sun yi shi da gaske sama da ɗan birni. Ɗan birni za ka isko shi lokaci da wayo na tsiya, ya ƙi tsaya, yana tahiyar maciji, yana yi yana ɗan auna mai ke gyaran shi. Amma mutumin kawai duk abin da ya ɗaukan maka shi da gaske zai yi. In kayancin ya ɗauka da gaske zai yi, in musuluncin ne to ko a yi ko a mutu da gaske ke.
Ko a wuce iyaka.
A
Ko shi wuce iyaka.
galibi za ga sun yi da gaske sama da mutumin, sama da 'yan birni ko. To haka wani lokaci ta ɓangaren ɗabi'u za ka yi su samun da ɗabi'u masu kaushi, za ka samu mutum tsatsaye yake, ba iya kara ba ko abubuwan da ake yi na ɗan kauce da sauransu. To wani mutumin kawai ya zo arada li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa fi safarin, sai ya zo ya gitta, yana haɗuwa da sai ya gitta. Kaga waɗansu daga cikin ɗabi'un na sauran nasu ke yana ganin annabi kawai sai ya zo ya gitta ba annabi alaihi salatu wassalam wa huwa fi safarin, annabi na cikin balaguro, fa akhadha bi khitami naqatihi, kawai sai ya riƙe igiyar taguwar tashi, au bi zimamiha, ko linzaminta, wato igiyar da ake jarra kumin da shi, yana zuwa sai ya riƙe ta. Sun makara ya ce ya Rasulallah, ya ce ya manzo Allah, au kala ko cewa ya Muhammadu, ɗayan biyu marwacin yake shakku, ya Rasulallah au kala ya Muhammadu, cewa ya manzo Allah ko cewa ya Muhammadu. Ya ce akhbirni bima yuqarribuni min aljanna, ka gaya min abin da zai kusantar da ni ya matso da ni ya sa ni aljanna, wa ma yub'iduni minan nar, da kuma abin da zai nisantar da ni daga wuta. Qala, ya ce fa kaffa annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ce wannan tambaya fa kaffa, sai annabi ya tsayar da taguwar tashi sallallahu alaihi wasallam. Thumma nazara fi ashabihi, sannan sai ya waiwaya ya kalli sahabbai shi. Thumma qala, sai annabi ya ce masahabbai laqad wuffiqa, wannan ka Allah ya sa ya dace. Aw qala ko cewa yi laqad hudiya, wannan kai an shiryar da shi. Qala, sai annabi sake ce mai kaifa qulta, ya ma kace? Qala, ya ce fa'ada, sai maimaita magana. Wato tambayar ta birge annabi alayhi salatu wassalam, tunda dama to duk hayaniyar da za ka yi ko duk abin da ake nema a yanzu mene ne? Shi ne a shiga aljanna tsira daga shiga wuta. Wannan sai Allah ya lakanta mai ya bashi taufiki, ya zo ya tambaya annabi mi zan yi da zai kai ni aljanna ya nisantar da ni daga wuta? Iyakacin kenan abin da ake nema da shi ne. Da annabi ya shi wannan tambayar ta birge shi, ya waiwaya ya kalli sahabbai ya ce kai wannan Allah ya sa ya dace, ko kuma wannan an shiryar da shi, kai ya ma kace? Fa'ada, sai maimaita. Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce mishi to ta'budullaha la tushriku bihi, in dai aljanna kake so kai tabutar Allah ba shirka, wa tuqimus salata, ka tsayar da sallah kuma, wa tuti zakata, ka ba da zakka, wa tasilu rahima, kuma ka sadar da zumunta. Sai ya ce wa da'in naqata, sakamin tabuwata kawai shikenan, fatawar ta kare. Wannan ba bai annabi ba shi bautar Allah ba shirka, tsayar da sallah, ba da zakka, sadar da zumunta. Waɗannan guda huɗu annabi alaihi salatu wasalam da ya mishi bayanin su a nan, su ne ma yudkhilul janna wa yuqarribu minan nar. Kenan kaga ba yadda za a yi ka shiga aljanna sai da tauhidi, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Yadda ka san raƙumi bai wucewa cikin huɗu allura, to haka ne mutum ba zai iya shiga aljanna babu tauhidi ba. To sannan sallah da za ta biyo baya, zakka da za ta biyo baya, azumi, hajji da sauransu, a waɗannan dukkansu in dai ba tauhidin nan ya tsayu ba, to ba su da wata fa'ida gare ka, babu wani. Sannan na annabi ya bayyana da muhimmancin sadar da zumunta alaihi salatu wassalam, ya ce wa tasilu arrahim, sadar da zumunta. Shi kuma sadar da zumunta haƙiƙanin shi ba shi ba ne ka yi mini in maka. Sadar da zumunta haƙiƙanin shi ba shi ba ne wannan, yana ciki amma ba shi ba ne haƙiƙanin ta. In an yi arme, in an zo kai ma ka zo.
In ka samu taro in an zo kai ma ka zo, in an yi ma, in ka samu jaje in an zo kai ma ka zo. A wannan ramuwa ce kuke mai juna. Haƙiƙanin sadar da zumunta shine sadar da mutumin da baka neman wani abu a wajen shi, sannan kuma dan Allah kawai, kuma ya sadar da kai ko bai sadar da kai ba, kai za ka yi. Wannan shine haƙiƙanin sadar da zumunta. Shi yasa wani ya zo wajen Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ina da ƴan uwa, ina sadar da su, suna yanke ni, ina kyautata musu suna munana ni. Annabi ya ce in dai abin da ka faɗa yadda kake gayin na haka kake yi, ya ce to kamar kana ga ciyar da su ne habbi mai zahi, toka mai zahi, wato kai ne saman su. To amma mu kuma yanzu mutanen mu ya muke? Kai da Allah tunda bai zuwa ni ma ban zo. Wai mutum zai ce ma na zo gidan ka har sau uku baka zo ko so ɗaya ba, na daina. Ga wannan ba haƙiƙanin sadar da zumunta ba ne. Shi yasa muka ce ko da yaushe a rayuwa ka ɗauki abin da shi ne ya yi. In mutum ya munana ma kana iya karama ai, amma sai aka ce me? Wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Ko kuma me? Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun habib. Wato in mutum yana ƙoƙarin yi maka mummuna, to kai ƙoƙarin kyautata mishi. Kuma duk wanda kake kyautata ma sai ka bautar da zuciyar shi, wato sai an waye gari zuciyar shi za ta soka. Yakan yi wahala kaga mutumin da kana kyautata mai baka shawo kan shi ba, yakan yi wahala. Musamman ni ina mamakin kana da kuɗi a ce wai talaka na adawa da kai. Talaka wacce adawa zai yi da kai bayan kana da kuɗi?
Ba ka bashi.
Kana da maganin shi.
Ba ka bashi kuɗi.
Yadda ka san kaza ce in ka watsa mata tsaba shi ke sai ka kame. To talaka haka ne.
Ba ka bashi ba.
In baka bashi ne. A in baka bashi ne. Amma da ya ɗan yo sha ka ce kai ga buhun shinkafa. Ya ɗan kewaye gobe ce kai amshi wannan ga na kayan miya. To inda tare da shi ake zagin yanzu rawa sai ce a wallahi mutumin nan ba ku gane shi ba ne. Ce wallahi gane shi ne ba ku yi ba. To amma matsalar mutanen musu kuma son kai. Son kai. Kuɗi da Allah yake baka ba ya baka ba ne dan kai kaɗai ka umana. Haka ɓangaren sadar da zumunta, musamman yanzu. Zumunta ba mutum yanzu haka mutum yana da wan uban shi wanda zai shekara bai gan shi ba, kuma bai da labarin shi, kuma bai tuntuɓar shi. Mutane sun koma rayuwar Yahudawa. Mutum ya ɗauka ya ka ce dangin shi daga shi sai matar shi sai yayan shi, wannan su ne dangin shi. Duk wanda ba su ba fal yadhhabu ila al-jahim, su ma wuce jahim su suka sani. To nan mala yana riwayar wannan hadisi daga Muhammad ibn Abdullah ibn Numayr Abu Abdurrahman al-Kufi, thiqatun hafizun fadil. Sai baban shi wanda shi ne Abdullah ibn Numayr Abu Hisham al-Kufi, thiqatun sahibu hadithin wa min ahli sunnati. Ma abuci hadisi ne kuma ahli sunna ne. Malaman hadisi wani lokaci suna bambanta wannan labarin, a ce wani sahibu hadith, a ce wani sahibu sunna. Idan aka ce sahibu hadith, ma'abuci ilimin hadisi. To kaga ma'abuci ilimin hadisi yana iya zama dan bid'a. Malamin hadisi ne amma dan bid'a ne. Amma ba duk malamin hadisi ke zama ba sahibu sunnati. Kamar yanzu Muhammad Nasiruddin Albani sahibu hadithin wa sunna, malamin hadisi ne kuma Ahlus sunna. Shi yasa ma yake mai da martani ga ahlul hadisi din yan bid'a, irin su al-Ghumari, irin su al-Kautsari da makamantansu. An fahimci wannan? Yawa kenan kada ya zamanto manuwar kawai kanikancin hadisin ne kake, ya zamanto babu aiki da shi. Lambar hadisin nan tano ce a wajen?
Ni a wajen na 13.
Sha nawa? 13. 13 ko 12?
Sha biyu.
Lamba ta farko ko ta biyu kuke nan gali sai dai dan
Sha biyu.
Ta 12.
lambobin guda biyu ne.
Sha biyu.
Ta 12.
Na farko 12
Ta farko 12,
Ta farko sha biyu.
ta biyu 13.
ta biyu kuma 13.
13. Ta cikin kansu.
Tayyib.
A nuskar tawaniya elektroniya ya tahi ya ɓace. Muhammad bin Hatim zai biyo baya. Isnadin Muhammad bin Hatim. Yawwa. Tayyib. Abdullahi ibn Numair, bayan shi saiwa Musa bin Talha ko Amr ibn Uthman.
قال حدثنا أبي.
قال حدثني أبي، شيء عبد الله بن نمير wanda muka ce sahibu hadithin wa sunnatin. Sai Amr ibn Uthman. Amr ibn Uthman ɗin nan, Amr ibn Uthman ibn Abdullah Abu Sa'id al-Kufi, wanda shi ma thiqa ne. Sai Musa ibn Talha, Musa ibn Talha Abu Isa al-Qurashi, wanda shi ma amintacce ne, ana karɓan hadisan shi. Yana daga cikin rijalul jama'a, yana daga cikin rijal na ainihin aljama'a, thiqatun jalil. Bayan shi sai wa? Qala haddathani Abu Ayyub, wanda Abu Ayyub al-Ansari ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Tayyib, bayan sai hadithin Muhammad ibn Hatim. قال وحدثني محمد بن حاتم وعبد الرحمن بن بشر قال حدثنا بهز قال حدثنا شعبة قال حدثنا محمد بن عثمان بن عبد الله بن موهب وأبوه عثمان أنهما سمع موسى بن طلحة يحدث عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل هذا الحديث. Yana rawaito wannan hadisi din daga Annabi alaihi salatu wassalam, daga Abu Ayyub bimithli daga Abu Ayyub daga Annabi alaihi salatu wassalam da kwatankwacin irin wannan hadisi ne. Tayyib, a nan malaman su ne Muhammad ibn Hatim da kuma Abdurrahman ibn Bishr. Abdurrahman ibn Bishr da Abdurrahman ibn Bishr da Muhammad ibn Hatim. Nan malami biyu al-Imam Muslim yake rawaito hadisan daga gare su a tare. In ka hada da wancan malami na farko Muhammad ibn Abdullah ibn Numayr, sun zama to malamai guda uku. Yawa. Bayan su saiwa
قال حدثني
Muhammad ibn Hatim saduq ne, rubbama wahima wa kana fadilan. Abdurrahman ibn Bishr kuma thiqa ne. Kenan kaga ya hada biyu, da saduq wanda rubbama wahima. Saduq ne wani lokaci yakan samu wahami, kaga sai ya goyo shi tare da Abdurrahman ibn Bishr wanda shi kuma mai thiqa ne, wanda abin da za a iya tsoro na a ce ya samu wahamin a cikin riwayar wannan hadisi din, to ya samu ya haɗo shi tare da Abdurrahman ibn Bishr. Suna riwaya su duka biyu daga Bazu ibn Asad wanda ya gabata a baya. Yawwa, shi kuma yana riwaya daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti al-Hujja an-Naqid al-Mashhur. Shi kuma yana riwaya daga Muhammad ibn Uthman ibn Abdullah ibn Mawhib. Nan ya ce Muhammad ibn Uthman, a isnadin da ya gabata kuma Amr ibn Uthman yake. Ha? Shi yasa nan malamai suka ce Shu'ba yayi kuskure. A Shu'ba ne yayi kuskure sai ya kira shi Muhammad ibn Uthman, amma sunan shi Amr ibn Uthman ne ba Muhammad ibn Uthman ba. To kaga yanzu Shu'ba duk gogewar shi da ƙarfin har da shi, kaga nan ya samu wahami. Saboda haka wahami ba a cewa mutum in dai kai malami ne baka samu wahami ko ɗaya, ko sharaɗin zama malamin hadisi baka wahami ko ɗaya ko abin da ya kama da haka. Sai ya ce wa abu da kuma baban shi. Baban wa kenan?
محمد بن عمرو.
Baban Muhammad ibn Amr, wanda muka ce shi Muhammad ibn Usman, wanda shi ne Amr ibn Usman, da shi da baban shi Usman, su biyu din annahuma sami'a, sun ji Musa ibn Talha, sun ji Musa ɗan Talha yuhaddithu, yana ba da labari, wanda abu din shi ne Usman ibn Abdullah, wanda thiqa ne. Yawwa, bi mithli hadha alhadith, da kwatankwaci irin wannan hadisi wanda ya gabata a baya.
قال حدثنا يحيى ابن يحيى التميمي قال أخبرنا أبو الأحوص حا تحويل الإسناد هنا. وقال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص. Kaga can cewa ya haddathana Yahya ibn Yahya at-Tamimi qala akhbarana, shi Yahya akhbarana ya ce. Nan kuma isnadi na biyu ya ce wa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana. Bambancin lafuzzan yasa Muslim sai da ya tahwil isnad. Kaga a can baya da Muhammad ibn Hatim da Abdurrahman ibn Bishr da yake duk su duka da ya karɓo hadisan daga gare su cewa suka yi haddathana, da haka da ya zo sai hada su tare, haddathana Muhammad ibn Hatim wa Abdurrahman ibn Bishr. Amma nan da yake malamin shi Yahya ibn Yahya akhbarana ya ce, shi kuma Abubakar ibn Abi Shayba haddathana ya ce, da haka dole sai da ya raba su, bai hada biyu din ba ya ce akhbarana ko kuma ya ce haddathana. وقال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن موسى بن طلحة عن أبي أيوب أنه قال يتي جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم ونمت يزوجان فقال يتي دلني على عمل كنونا من وانا أيكي وند يدنيني من الجنة زي مسعود لي الجنة ويبعدني من النار زي نسنتدني دقوتا. قال يتي تعبد الله كبوتا بالله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة كسيد سلة وتؤتي الزكاة كبار زكاة وتصل ذا رحمك wanda kake da zumunta da shi ka sadar da ita. Falamma adbara, lokacin da ya juya baya shi mai tambaya, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi alaihi salatu wassalam yake cewa in tamassaka bima umira, in dai yayi riko da abin da aka yi mai umarni da shi to dakhalar janna, zai shiga aljanna. Wa fi riwayat ibn Abi Shayba, amma a riwayar ibn Abi Shayba shi ba cewa ya ba in tamassaka bima umira, sai ya ce a riwayar shi in tamassaka bihi ai bi hadha kalam to dakhala aljannata, zai shiga aljanna. Yahya ibn Yahya at-Tamimi Abu Zakariya an-Naisaburi wanda thiqa ne, thabtun Imam. Sannan kuma Abubakar ibn Abi Shayba wanda shine Abu Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Shaybata wanda thiqa ne hafiz. Sai Abu al-Ahwas wanda shine Sallam ibn Sulaimin al-Hanafi maulahu al-Kufi al-Hafiz al-thiqa wanda yake al-mutqin sahibu hadith wanda yana daga cikin rijalus sitta. Sai Abu Ishaq wanda shine Amr ibn Abdullah as-Sabi'i, Abi Ishaq as-Sabi'i al-Kufi wanda thiqa ne abidun mukthir wanda ikhtalafa bi akhara, a ƙarshen rayuwar shi ya samu ikhtilati. To sai wa? Sai Musa ibn Talha wanda dukkan su dai riwayoyin suna zuwa su tike ne ga Musa ibn Talha wanda akan shi ne madarul hadith, hadisi yake ki da kowa yake zage. Wa qala haddathani Abu Bakr ibn Ishaq qala haddathana Affan qala haddathana Wahib qala haddathana Sa'id ibn qala haddathana Yahya ibn Sa'id an Abi Zur'a an Abi Huraira anna a'rabiyan, ya ce wani mutumin kauye ta ila Rasulillahi alaihi salatu wassalam, ya zo ja annabi fa qala ya ce dulla ya Rasulullah dullani ala amalin, ya ce ka nuna mini na aiki, idza amiltuhu dakhaltu aljanna, in na aikata aikin zan shiga aljanna. Qala annabi ya ce ta'budu Allah, ka bauta ma Allah, la tushriku bihi shay'an wa tuqimu as-salah wa tuqimu as-salata al-maktubata, ka tsayar da sallah ta farilla. Nan kuna ganin bambancin lafuzza saboda me? Wani lokaci marwaita suka rawaito hadisin ne da ma'anar shi ba da lafuzzan ba. Wa tuaddi az-zakata al-mafruḍa, ka ba da zakata farilla. Kaga sai ya ce wa tasumu ramadana, wanda a nan akwai ziyadar azumin ramadana, amma a wancan riwaya babu wannan. Qala ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina maka rantsuwa da ubangijin da raina yake a hannun shi, la azidu ala hadha shay'an abadan, ba zan ƙara komai ba har abada akan wannan, wala anqusu minkum, ba zan rage komai ba. Falamma walla, lokacin da ya juya baya, qala nabiyyu alayhi salatu wassalam, sai annabi ya ce man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna, Duk wanda yake so ya ga mutumin da dan aljanna ne, to falyanzur ila hada, ya kalli wannan. Kaga shi kenan ai abun nema ya samu. Shi wannan annabi ne ma ya ba da shaidun cewa dan aljanna ne alaihi salatu wassalam. Nan ma yana rawaito hadisin nan ne daga Abubakar ibn Ishaq, wanda shine Muhammad ibn Ishaq Abubakar as-Saghani, ɗaya daga cikin al-huffaz wanda thiqatun kuma thabtun. Na biyu sai Affan ibn Muslim Abu Uthman as-Saffar al-Basri, wanda thiqatun thabtun. Bayan sai Yahya ibn Sa'id Abu Hayyan at-Taymi. Nan ba Yahya ibn Sa'id al-Qattan ba ne, Yahya ibn Sa'id ibn Hayyan Abu Hayyan at-Taymi al-Kufi, thiqatun abid. Sai nan kuma yana riwaya daga Abu Zur'a, wanda shine Abu Zur'a ibn Amr ibn Jarir, Abu Zur'ata ibn Amr Ibn Jarir ibn Abdullah al-Bajali, jikan Jarir ibn Abdullah al-Bajali ne as-sahabi. Shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Riwayar da suka gabata a baya, hadisi Allah rawaito shi daga Abu Ayyub, nan kuma riwaya ce ta Abu Huraira. Yawwa. Wa qala haddathani Abu Bakar ibn Ishaq, la qala haddathani Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Abu Kurayb, wal lafz li Abi Kurayb. Yace da malamin shi Abu Bakar ibn Abi Shayba da Abu Kurayb, wanda shi ne Muhammad ibn al-Ala, sun rawaito mishi, amma sai dai wal lafzu li Abi Kurayb, lafuzan da zai kawa riwayar Abu Kurayb ce. Kala su biyu din suka ce haddathana Abu Muawiya an al-A'mash an Abi Sulaiman an Abi Sufyan an Jabir annahu qala, nan kuma daga Jabir ibn Abdullah annahu qala, ya ce atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam an-Nu'man ibn Qawqal, Nu'man dan Qawqal ya zo da Annabi alaihi salatu wassalam, fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, ara'aytu idza sallaitu al-maktuba, ya ce ka bani labari idan na tsayar da sallolin nan na farilla, idan na tsayar da salloli na farilla, wa haramtu al-harama, kuma duk abin da yake haramun ne na haramta shi, ban tsallaka ba, wa ahlaltu al-halala, kuma na halatta duk abin da yake halal ne, a adkhulul jannata, zan shiga aljanna? Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wasallam yake ce mishi na'am, ya ce zaka shiga aljanna mana. Kenan wannan yana nuna muhimmancin tsayar da sallah da muhimmancin halatta halal da kuma haramta haram, nisantar haramu da aikata da cin abin da yake halal ne. Abubakar ibn Abi Shayba shine ya gabata a baya. Abu Kurayb shine Muhammad ibn al-Ala ibn Kurayb. Kurayb ɗin nan asalin shi sunan kakan shi, yawa, wanda thiqatun hafiz, yana daga cikin rijal na al-jama'a. Yana riwaya daga Abu Muawiya Muhammad ibn Khazim ad-Darir, wanda shi ma thiqa ne. Waɗansu malamai ma suka ce ahfadun nas li hadith al-A'mash, shine ya haddace hadisan al-A'mash sama da kowa. Kuma yana riwaya ne a nan daga al-A'mash, wanda shine Suleiman ibn Mihran al-Kahili al-Asadi Abu Muhammad al-Kufi, thiqatun hafizun arifun bil qira'a wari'un, mutum ne mai tsantseni, alwara'u, mutum mai tsantseni, mai taka tsantsan, ba komi yake furta ba, ba ko ina ba yake sa kai shi. An fahimta? Wato mai tsantseni wani lokaci mai wara'u, ko abin da ya halatta ba komi yake gani ba, duk abin da baya da wata fa'ida ko kuma zai iya dan taba mutuncinka ko baka shiga ciki, ko abin da zai iya buɗe wata ƙofar da bata da kyau duk zai kauce. To haka al'amashi yake. An fahimta? Shi kuma ya ce an Abi Sufyan, daga Abu Sufyan, an Jabiri. Abu Sufyan shine wa? Abu Sufyan shine Talha ibn Nafi al-Qurashi al-Makki, ha, wanda saduq ne shi, ba Abu Sufyan wancan baban Muawiya ba. Yawa. An Jabir, daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Wa qala haddathani Hajjaj ibn ash-Sha'ir wal Qasim ibn Zakariya.
Qala haddathana Ubaydullah ibn Musa an Shaybana an al-A'mash an Abi Salih wa Abi Sufyan an Jabir radiyallahu anhu annahu qala qala an-Nu'man ibn Qawqal ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, sai ya ce bi mithlihi, da kwatankwacin irin abin da ya gabata na hadisin baya, sai dai wa zada fihi, a nan shi yayi ƙarin cewa walam azid ala zalika shay'an. In na halatta halal, in na tsayar da sallah ta farilla, na haramta haram, na halatta halal, walam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai ba akan wannan. A adkhulul janna, zan shiga aljanna? Qala na'am, ya ce mishi. Tayyib, ina sauran rukunai?
Ina zakka
Ina zakka, ina azumi, ina hajji? A
Suna ban biya ba.
ina tambaya, yana tambaya shi ma. Ina sauran?
Suna muka saurari.
Malamai?
Ai ba a ga su nan ba ko?
Eh.
To ina sun ka shiga?
Nan da ya ce wazada fihi, wazada a cikin riwaya wani da ƙari wazada,
Shi wancan mara
ay rawa Ubaidullah ibn Musa an al-A'mash bi misli riwayati Abi Muawiya ghayra annahu zada. Kenan Ubaidullah ibn Musa shine a riwaya shi ko wannan ƙari, sabanin riwaya ta baya wadda ba tashi bace. An fahimci wannan? Allahu a'lam. Nan me yasa ba kawo sauran ba? Lokacin wala Allah hukuncin zakka bai sauko ba ne, hukuncin azumi bai sauko ba ne, hajji bata sauko ba ne, ko kuwa a shi yanayin shi shi ke bayar da ya taƙaita kan wannan. Wala Allah ba mutum ba ne wanda zai yi azumi saboda bai da lahiya, bai da kuɗin zakka, bai iya zuwa aikin hajji. Shi yasa ya ga to tunda aiki abun da ke iyawa bayan kalmar shahada shi ne as-salatul maktuba, sai ya kawo zancenta da halal da haram, tunda su ne ikon shi abin da yake iya dama. An fahimci wannan? Yawa. Ko kuma wani lokaci za ka samu akwai ikhtisari na marwaici ya taƙaitar da riwaya. A nan mala ya rawaito hadisi ne daga Hajjaj ibn Sha'ir, wanda shi ne Hajjaj ibn Abi Yaqub al-Thaqafi al-Baghdadi, wanda thiqatun Hafiz, ba hawancan Hajjaj ibn Yusuf ba. Yawa. Sai Al-Qasim ibn Zakariya al-Qurashi Abu Muhammad al-Kufi al-Tahan, wanda thiqa ne shi ma. Sai Ubaidullah ibn Musa al-Kufi Abu Muhammad al-Hafiz, wanda thiqa ne. Kana yatashayya'u, yana tashayyu'i. Me tashayyu'i? In ka zo kana karanta rijal kashi an ce ma wani rafidiyun, to shine dan shi'a da istilahin da ka sani a yau. Rafidiyun khabith, wannan la tahillu riwayatu anhu, baya halitta ayi riwaya da gare su, saboda su addinin su ƙarya halalci, sai a lulluɓe ta canza mata suna a ce tuqiyya ko abin da ya kamata haka. To ya ka ce ya tashayya, kamar yadda su Ibn Hajar da sauran malamai suka yi bayani a lokacin magabata, ya ka ce wane ya tashayya shine a mas'alar da ta faru ya yi karkatuwa ga ɓangaren Aliyu. An fahimta? Yana ganin Aliyu radiyallahu anhu ya yi Uthman, ko Aliyu radiyallahu anhu shine ya yi sahabbai falala, tare da cewa bai sukar Abubakar da Umar, bai sukar khalifancinsu, sai dai yana ganin cewa mai Aliyu shine al-afdal ta ɓangaren falala. An fahimta? Wannan shine at-tashayyu din na da, ba wannan tashayyu'i na baya wanda daga baya zaman to wata aqida wanda Allahul musta'an, a soki Qur'ani, a soki hadisai, a soki sahabbai, a soki Ahlul Bait din ma da ake cewa ana so. Kai ka san da yanzu duk wanda ya ce irin Ali bin Abi Talib, ka ce a mishi kwacin ya, kuma daga baya ka zo ka ce Aliyu shine shugaban masu zarumta, kuma daga baya ka ce ma jujjuya duniya Allah ya bashi a hannun shi, kuma ka ce ma ya san gaibu, kuma aka ƙwace mai ya, to ka ga ta yi yawa. Aliyu zarumtar shi ta huce inda a ce ka isa kai mai ƙwace ya, sai dai ya rasa ran shi. Wani lokaci kamar in mutane na magana sai kamar ba su saboda yaya sahabban nan suke. Kai irin Ali bin Abi Talib a ce an ƙwace mai ya, a ce an ƙwace, kuma shi ke nan ya zauna ya runguma. Wanda ba ni tsammanin ko kai din ne yanzu ya ƙwace maka ya zaka dangana.
Balantana ce irin Ali bin Abi Talib an ƙwace mishi ya haƙura, wai Umar ya ƙwace mai ya, ya haƙura kuma. A shi yasa yana daga cikin ababe masu muhimmanci karantar da mutane tarihin sahabban nan, saboda a san su waye sahabbai. Musamman yanzu ku lura wata fitina da take cin matasa da yawa. A rayuwarka yana da wahala baka da mutumin da kake koyi da shi. Yakan yi wahala. Duk wanda ka gani dan adam, akwai wani mutumin da ke birge shi, wanda yake so ya zamanto mai madubin shi, wanda daga gare shi yake ɗauka. Wannan mutumin ko mutumin banza ne ko mutumin ƙwarai. To idan kuka yada tarihin sahabbai, kuka yada tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyawawan halayen shi da kyawawan ɗabi'un shi, kuka yada tarihin matan shi da tarihin sahabban shi da Ahlul Baiti, to za ga mutane yana sha'awar su zama irinsu. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutane za su san darajarsu. To duk da wani ya zo ya ce ya soke su, ba za ka taɓa gamsuwa ba, saboda ka san wa ake taɓawa. A babanka da ka san shi tun da ka taso, ya ciyar da kai shinkafa, ya baka kuɗin kari, ya yi maka kaya, duk wanda ya maka magana za ka ji zafi ko kuwa za ka ji zafi, saboda ka san darajar shi. To amma in ana taɓa sahabbai baka damuwa, saboda baka san su ba, baka san kimar su ba, baka san tarihin su ba, baka san gwagwarmayar da suka yi ba. Na ɗaya kenan. Abu na gaba kenan. Sannan wata babban matsalar, in kuka ki sanar da mutane tarihin malaman musulunci da tarihin sahabbai da mutanen kirki, to za su neman makansu model. Yanzu ku dubi wayannan 'yan mata na wannan zamanin namu, mafi yawansu model ɗinsu turawa ne. Za ga tasa wata batura ko mawaƙiya ko wata wadda ta yi fice a likitanci ko wata ma wadda 'yar kasuwa ce, wata dai mace za ta ɗauka ta saka a gaban ta, ita ce madubinta. Wannan matar ko a cikin ƙasashenmu ne ko kuma baturiya ce ko ma'ina ne, tana da dai model ɗinta. Yanzu feminist ɗin nan da akwai galibi wanda za a ga a kafofin sadarwa da gidajen talabijin, za ga suna ta cika duniya da surutai haƙƙin mata. Kaga mace ta zo ta zamna wai tana faɗakarwa ne. Ai an duba ma ko a musulunci malamai akwai saɓani, ba dole ba ne kima mijinki girki. A ba dole ba ne, karki mai girki. Wallahi yana da igiyoyi guda uku, zai tsinke su gaba ɗai ya ɗauko wanda za ta yi mai girki, iyakacin ta kenan. Wannan karatun bai buƙatar sharhin malamai ba. An fahimta? Na'am.
To, magana wancan da kun kai malam, wannan masana wadda laifi cikin ta.
Masu laifi suna da yawa. Yanzu matsala ake bayani. An fahimta? Kamar inda kika zo kika koya ma za ce ai ba dole ba ne mace ta yi ma mijinta aiki, ba dole ba ne, shikenan ko? Za ka ɗauko mace ka ba ta kuɗin kari, ka kawo buhun shinkafa ka dangane, ka biya kuɗin haya, ka biya kuɗin wuta, ɗora mai abin da ce a ba aiki na ba ne, je ka nemo yana aiki. Ta kai saki gidan ubanki, sai ya je aikin nan da kika rina sai ya auro ta ka. Yau ba ga sunan ba masu neman aure suna kirguwa ne. A yau mata da yawa ba abin da suke Allah Allah kamar su sami jin da za su cabkewa. Ke kin ma samu wai kina zance ke ka'ida ce, wai ki dora mai abinci ya yi khilafa, ba dole ba ne. Ko kuma wata ta zauna wai tana wai huɗu ba ce ake mata. In an lura ai bai dace ba, yanzu namiji na zaune mace na dahuwa tana kaza kaza, wannan ai rashin kirki ne. Annabi yana taya matan shi dahuwa. To da yake taya matan shi aiki, ihsani ne yake ko wajibi ne? Ihsani ne. Wannan confusion da in ba shi aka cire a rayuwar aure ba akwai matsala. Ku bambanta abin da wajibi ne da abin da kyautata ne. Na ganye kina shara, kin yo kin ɗauko gabas, in doki tsintsiya mu in ɗauko yamma mu haɗu, wannan babin kyautatawa ne. Ina so in faranta miki rai ne ki shi daɗi, amma in na ga dama sai in mike ƙafa. A wajen Allah ba da zunubi, aikin ki ne. Yadda zaki ce sakarci ne namiji ya zo ya zauna gaban talabijin yana cewa yanzu ai mata ba su da kirki, maza na zuwa kasuwa sai ka ina a shago mace ba za ta zo taya ka ba. Za a ce meme ce wannan sakarci ne, macen ce za ta zo shago kasuwa ta taya ka aikin shago, ba aikin ta ba ne. An fahimci wannan? To wannan dun ne waye wa shi yasa kuke ganin sai su je su ta buɗe wayan shi, su tura su ta turo musu kuɗi.
A zo a yi ta tara mata wani lokaci da sunan za a gyara rayuwar aure, ONG ne wanda zai ba da taimako wajen sana'ar hannu, da sama-sama haka ake nuna. Daga ƙarshe kuma sai ya ta soka ma matan ku aƙida mugunya, saboda mai kwaɗayi ya yi mutane yawa, kwaɗayi. To waɗannan duk ƙalubale da ke fuskantar al'umma in dai ba tsaye malamai suka yi ba, wanda wannan yana daga cikin aikinsu, su tsaya su waye ma al'umma kai cewa ga inda aka dosa. Yanzu ba ga 'yan matan da yawansu da kake aure, waɗansu ko da huwa ba su iya bakin abin da suka yi a Facebook, WhatsApp, kalaman soyayya. Nan kam in ta buɗe ma ƙofar zubo ma kalaman soyayya, to sai ka shiga ma an ɗauki kan azaka a cikin aljanna. To amma kana ka mata nama, kana ka mata nama ta dafa, wallahi za ka rina ta. Kyalkyalin banza ne, tana ta yi bisa dogayen takalmi, kana ganin ta birge, ashe cikakkar ba ƙauye ce. Wayannan yan cana ina za a da su
Wannan ta yi nisa.
sosai ma.
Kai hankali ko da su gamu da kai ba.
A?
Kai hankali su gamu da kai ba su
Ai sun san ni ba ni tsoron su.
Wallahi ta yi nisa.
A zuba a gani, kowa ya wasa ba dan halal ba ne. A zuba a gani yayi. Salamatu ibn Shabib, ko ba hadisi muka karanta ba?
قال حدثنا
A shine za mu karanta. قال حدثني سلمة بن شبيب قال حدثنا الحسن بن أعين قال حدثنا معقل وهو ابن عبيد الله عن أبي الزبير عن جابر أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ولمتن يتنبأ النبي عليه الصلاة والسلام فقال يتي أرأيت إذا صليت المكتوبات كما الأباري إنا يسلوني نفر الله كاغنا سيتي وصمت رمضان. Kaga abin da nake cewa wani lokaci marwaitan ke mai ikhtisari. Wa ahlaltu alhalala, kuma na halatta abin da yake halal, wa haramtu alharama, kuma na haramta abin da yake haram, wa lam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai ba akan wannan. Adkhulul janna, zan shiga aljanna? Qala ya ce na'am. Eh. Qala wallahi la azidu ala zalika shay'an. Kaga shi ma ya rantsuwa, ya ce komai ba zai ƙara ba akan wancan. To shi ma nashi din za a fassara shi da irin abin da muka gayi ne a can baya. Nan Salamatu ibn Shabib shine Salamatu ibn Shabib an-Naisaburi, nazilu Makka, thiqatun min kibari, yana daga cikin manya-manyan at-tabaqati al-hadiya ashar, ta 11 tabaqa. Sai Al-Hasan ibn A'yan wanda saduqun ne. Bayan shi sai Ma'qil ibn Ubaidillah al-Jazari Abu Abdullah wanda saduqun yukhti, saduq ne wanda yana kuskure. Yawa kaga ai asalin riwayoyin nan nasu na kasa ba su ba ne asali a wajen Muslim, wannan yana kawo su ne a babin mutaba'at, a babin shawahid. Yawa sai Ma'qil ibn Ubaidillah ko saduqun, shi ne muke saduqun yukhti. Sai Abu Zubair wanda shi ne Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus, Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus wanda shi ma saduqun ne, shi kuma yana riwaya daga Jabir ibn Abdullah. Wannan shi ne ƙarshen wannan babi. Wallahi game da mas'alar da muka yi nake ishara akan ta, tana da muhimmanci. Shi yasa ko a gidanka ya kamata 'ya'yanka ka rinka tara su, ko da ka ɗauki kissa guda ce ta wani sahabi, da ba ana tsarin gatana ba, to a canza mata salo. Aka zaune da su, amma tarihin sahabbai za ka yi musu, tarihin tabi'ai za ka yi musu, tarihin annaba za ka yi musu, tarihin wani daga cikin malamai za ka yi musu. Wannan sai ya sa yaro ya taso yana da son addini, ya san kimar addinin shi da sauransu. Ballantana aƙidu sun yi yawa yanzu. In ɗanka bai taso da aƙida mai kyau tun gida, to komai zai iya zama. Yanzu a ƙasar nan kawai aƙidu da ɗariƙun da akwai, Allah kaɗai sa adadin su. Akwai Ahlus sunna, akwai yan Tijjaniya, akwai yan qadiriyya, akwai yan tabligi, akwai yan ikhwanu, har yan baha'iyya akwai yan baha'iyya da sauransu, akwai yan ƙalaƙatu, duk ga sunan, akwai yan ƙadiyaniya, duk a ƙasar nan duk akwai su.
In ba ruwana, in ba ruwan magana.
Eh, wai su wai banda su, tunda su ba su, sun ce ma ba su da addini. Wanda za ka so shi kawai zaune ne yake, ba wani addinin da yake, kawai ilahahu hawahu, son zuciyar shi ne Allah shi kawai bakin da ke. Sannan ga kiristoci, sannan ga waɗanda ake ce ma maguzawa, yan bori da sauransu, wanda su ba su bauta ma Allah da sauransu. To kaga irin wannan ƙurar dole Ga lalacin tarbiyya. Yanzu ka ɗauki tarbiyya, harkar waƙe-waƙe, harkar shaye-shaye, harkar sace-sace, harkar liwaɗi, harkar maɗigo, duk wannan ƙurar da ke kaɗawa ɗanka na cikin ƙasa da yanayin da akwai wannan hayaniya. Amma da yau mai muka ɗauka shi ne education, kawai ka tura ɗanka lakon gida ka kawo buhun shinkafa ka rinka ba da kuɗin kari, shi ne muka ɗauka tarbiyya. Wanda a lakon ɗin ma ya kamata ka sa ido, saboda me? Duk inda aka ce ma mahaɗan yara ce, to akwai hatsari kowane iri. Yanzu Allah ya tsare, cikin lakwal idan aka samu matashi guda mai shan taba, to insha Allah kayan ane iskular ɗin nan ta ƙare sai ya saka wani shan taba. To me kake tsammani idan akwai wani cikin 11 ɗin wani ɗan liwaɗi ne? Sai ya koya ma yara. Idan cikin 'yan mata akwai 'yan maɗigo, me kake tsammani za ta yi ƙoƙari? Shi ɗan adam inda yake, abin da yake akai ko to bai son ya tsaya wajen shi, so yake yi ta shawowa. Da kana nan kana ta hamma can kasuwa kana ta karɓan kuɗi, ko kana cikin biro kana ta cika takardu, can kuma ana cika maka ɗan da miyagun aƙidu da miyagun tarbiyyoyi da lalaci. Musamman babban abin da ya ƙara rusa mu shine ƙasar layik ce, kowa yana da yancin yi abin da yake so. Da ya an ga ɗan daudu har ya sha kwana kowa kallon shi yake, a ya an ga ɗan liwaɗi mamakin shi ake. Yanzu kuma ONG akwai manya-manya wanda ake zuba ma ɗaruruwan kuɗi wanda suke kula da su, amma da sunan ce a wai ana so a taimaka musu ne a ga yadda za a yi a tsamo su daga wannan yanayin. Amma ONG da sai ta yi shekara 10 ba wanda ya tuba a hannunta, sai dai su ba su kuɗi. Maimakon a ce a to in yana liwaɗin akwai cututtukan da zai kama, sai a ce to ga abubuwan da za ka yi aiki da su don kar ka kamu da cuta, aikin banza. Ga burodi ɗin da za a baka in za ku yi aikin maɗigon ko in za ku yi aikin liwaɗin. Kaga duk waɗannan me ababe ne da ke ƙara taimako. Shi yasa ni wayannan tahiya wani harka ONG ONG ni ban taɓa gamsuwa da su. Bature bai ma aiki fi sabilillahi, akwai dala ƙarƙashin gadago, ƙarƙashin gadago. Bature ɗan yan tere na duniya zai rinka zubo muku da miliyar, ko kun kana ganin wai taimako ne fi sabilillah? Ai kai ka san ba dai aljanna yake nema ba. Yawa yana da wani hadafi. Allah ta'ala ala wa